Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu shi kuma wannan sirri ne na tarwatsa maƙiya da tarwatsa kaidin abokan gaba da tarwatsa sihiri ko tsafi, kowane irin jifa ko matsalar iska masu taurin kai ko wanda suke hana haihuwa ko rufe al'amuran mutum ko buɗewar tauraro ko rikicewa al'amura, kai kowane irin jifa ne ko tsafi ko maita ko menene. Insha Allahu idan ana so Allah ya tarwatsa shi, to in Allah ya yarda ga hanyar da ake bi Allah ya tarwatsa abu. Ana samun ƙwan kaza ko ƙwan zabo ko na gidan gona ko kaza na Hausa. Ana samun su guda 11. Idan aka same su guda 11, mutum zai rubuta alam tara kaifa fa'ala rabbuka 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 sai an yi takwas. To idan aka yi takwas ɗin nan, kowanne a ƙasa inda yake number 1 za ka sa sunanka, number 2 za ka sa sunan mahaifi, number 3 za ka sa sunan mahaifiya. To number 4 da number 5 da number 6 da number 7 shi kuma duka za ka sa sunayen maƙiyan da ka sani. Kowane gida kana iya sa sunan mutum biyar. Kowane gida kana iya sa sunan mutum biyar. In ba a san sunansu ba, ana iya amfani da annasu, annasu, annasu a kowane gida. Idan an yi an gama, a jikin ƙwai ake rubuta shi wannan rubutun, ko kuma a rubuta shi a allo ko a rubuta a baƙar takarda a wanke da shi. To idan an yi wannan rubutun, insha Allahu za a samu ruwa a wanke. Idan an wanke, za a sa wannan rubutun a cikin tukunya na laka. Idan aka sa a cikin tukunyar laka, za a sa isasshen ruwa. Insha Allahu za a tsumbula wa'annan ƙwan guda 11 a ciki. Za a dafa. Idan an dafa ya dafu sosai, ana saukewa, za a yi turare da shi, sirace. Idan an yi sirace, daga nan insha Allahu za a sha wannan ruwan rubutun. To mutum zai ci ƙwan tsawon kwana 6. Yau za a ci biyu, gobe biyu, jibi biyu. To rana na shidan insha Allahu mutum zai ci guda ɗaya. To bi iznillahi ta'ala kowane irin sihiri ne yake jikin mutum, insha Allah wannan sihirin zai karye. Allah zai lalata al'amarin da tasirin shi. Kuma afuwan, ana sa ƙaiƙayi a cikin rubutun nan sai a dafa ƙwan. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan idan gida ya rikice, ya rikirkice sosai, mutum yana so Allah ya kare shi daga dukkanin sharruka da matsaloli na 'yan fashi da ɓarayi, yana so Allah ya kare shi daga sharrukan maƙiya, Allah ya ɗaukaka shi kuma ya ɗaukaka darajar shi. Kafi ne na gida wannan insha Allahu. Ana samun ƙwai guda huɗu. Idan aka samu ƙwan nan guda huɗu, kowanne za a rubuta mashi alam tara kaifa fa'ala rabbuka rabbukan nan kamar yadda kuka gan shi ƙafa bakwai, ƙafa takwas a jiki. To idan aka rubuta wannan, insha Allahu za a je a samo tsohon baƙin tsumma na juji. Idan aka samo tsohon baƙin tsumma na juji, za a samu ɗamaran mahaukaci. To idan aka samu, da shi ake haɗawa. Kowane ƙwai sai a ɗaure, za a sa shi kusurwa gabar, yamma, kudu, arewa. To daga nan insha Allahu mai gidan zai yi alwala ya tara ruwan. In ya tara, ko ina da aka binne zai ɗan zuba ruwa ya yayyafa a kan wannan ƙwan. To insha Allahu duk lokacin da ɓarawo ya shigo wannan gidan, Allah da nan take wannan gidan zai zama ruwa, ko kuma nan take gidan zai zama daji, ko kuma nan take gidan zai zama na in mutum ya harbi ko wata bishiya ta fito a cikin gidan. Wannan kafi ne na gida insha Allahu mujarrabi. Ana iya kafe gida, ana iya kafe kasuwa, ana iya kafe kamfani, kowane irin guri da ya zama yake da haɗari, musamman wannan hali da muke ciki na rayuwa, insha Allahu ana iya amfani da shi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.